Wa kishan. Ai yarinyar nan ita ce daidai ne kawai.
To me amfanin sanar da su? Daga ganin yarinya a yau sai ka ce za ka sanar da su a yau, kuma ka tuna fa yarinyar nan ba isasshen lafiya ne da ita.
Ni fa gaskiya ina so ka gane wani abu ɗaya. Ina so in fitar da kaina daga bakin cikin da Umma ta cusa min a rai.
To wai Badaru, me amfanin gaggawa?
Kawai da bakin ciki. Umma fa ta buɗe bakin ta ce duk yarinyar da na gani ina so in faɗa banda Maryam. Na ga wacce nake so sai ko wannan aure ta. A
Ka tuna fa da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce mana gaggawa aikin shi ce.
Wannan haka yake.
To abin da nake so da kai, ka nutsu, ka jinkirta har Allah ya bawa yarinyar nan lafiya a sallame ta daga asibiti, kaga sai a san abin da za a yi.
To shikenan, nagode da shawarar da ka bani. Kuma zan yi aiki da ita in Allah ya yarda.
Wallahi baba, mutumin yana da kirki. Dan da wani ne ya ga halin da take ciki guduwa zai yi.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannan ku da sanar da sannan ku da.
Da sauƙi.
Allah ya sauke.
Dokta, babu wani abun da ake buƙata?
A ba wani abu da muke buƙata, duk abubuwan da muka buƙata shi ainihin wanda ya buge ta da motar ya riga ya biya komai da komai. Eh, Allah ya sauke.
Ruwan na tafiya ko? Sannu. Babu abin da ke damun ki? Sannu. An gama zan kawo maka ruwa. Sannu. Yawwa, Allah ya ƙara sauƙi.
Aiye mama, aiye mama, mama iye, da auren na daga aure, na bi ki mun tafi tare.
Allah sarki Badaru, da na sani mun tafi tare mamaye.
Au, duka ni ma zaki Maryam.
A ya haƙuri mama.
Wa ke waƙa? Ina ke ina Badaru, me haɗin ki da Badaru? Ke yanzu kina cikin zubin matan da Badaru zai kalle ki ce yana son ki.
Baba,
Uwa shishigi da neman suna da neman gindin zama? Ta yaya ma kika ce Badaru kina son sa hayi saurare ki?
Wallahi tallahi mama, ina ce ina son sa ba, shi ya ce yana sona shi ya ga.
Rufe min baki.
Ko yanzu in zaman fashin kabewa a kanki. To bari in gaya miki, daga yau sai yau. Duk ranar da na ƙara jin ke ƙanshin gifcin Badar kin sheƙa, ki sani cewa wallahi sosan dutsen nan irin wanda ake goge kaushin ƙafa. Shegiyan mata, kin sa wannan fuska ta ki duk sai na goge ta. Ina so in ga shegen ɗa namijin da zai ce yana son ki. Banza sha sha sha, haka za ki ƙare ki mutu a gwauruwa. Munafuka, sai an magana ki wani kwaɓa fuska, shege fuska ki kamar an kwaɓa ce ba. A ba za ki mana shiru ba, kukan za ki, kukan za ki ko kukan za ki? Au. La, hada cizo? Shegen mata. Eh? Au, kukan. Ganin ki?
Wayo, wayo Nana, wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai, ke ma miki da ruwa saboda ba vitamin C a cikin. Ana zuba miki ruwan.
Wato cikar haibar mutum da ɗaukakar darajarsa da kuma kamalarsa kuma muru'arsa ba ta tabbata sai idan yana da aure.
Haka ne, Abba.
Kuma kai yanzu ba mutumin da za a zo a ce a nemo maka yarinyar da za ka aura ba ne. Ni ba zan yi wannan ba, saboda mai yiwuwa ko ka yi alkawari da wata. Haka ne?
Haka ne.
Yawwa. To da haka nake so in ji, yaya, kana da alkawari da wata?
Eh to, gaskiya akwai, amma gaskiya ba mu jira mata da magana aure ba tukuna, saboda ina son daidaita hankalinta tukun.
To, haka ba laifin, ya yi daidai. Amma dai ina so da zarar ka binkita ka gani, to sai ka sanar da ni don in yi bakin ƙoƙari na gurin abin da za a shirya ko? Allah ya taimaka mana. Kuma wato, inna Allah ta'ala an'ama alaina bi an'amin kathira. Wato, a'zama hazihi ni'am hiya ni'matul hidayati ila al-islam.
Allah.
Na'am.
Na'am.
Wa ni'matu saniya, ni'matul ukhuwa ad-diniyya.
Na'am.
Al-ukhuwa fillah. An tuhibbuni wa uhibbuk, la li dunya uriduha minka, wa la li dunya tatlubuha indi, wa la li silatin nasabiyya aw irqiyya aw irdiyya, innama uhibbuka lillah wa tuhibbuni lillah. Hatani ni'matani azimatani alaina an nashkura Allah alaihima. Dama yana daga cikin sharaɗin aure, ka binciki halin matar da za ka aura, ka binciki nasabarta da ɗabi'u ko al'adu na gidansu. Ka gane? Kuma ana auren mace don addininta, ko don nasabarta, ko don arzikinta, ko don kyawunta. To Annabi ya umarce mu mu auri ma'abociyar addini. Allah.
A ɓangaren ki lemu? Umma, ni ban san abin da ya sa Nuriya ba ta son cin abinci, gashi mara lafiya sai da abinci.
Mara lafiya ai sai da abinci.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Da sauƙi wallahi.
Lafiya.
Madalla, an gode fa, Allah saka da alheri da irin ɗawainiyar da ake yi. An gode.
Mu za mu koma.
Ni kuma na ganin ya kamata mu ɗan jima sa'an nan mu tafi.
Ah, ni ma na ga ya dace ku zauna ku ɗan huta. Ko ba haka ba?
Miyar kuka, shar shar shar, a sha sai ranar kasuwa. Ina kuka, shar shar shar, ina so ki mini garkuwa.
Masoyina garkuwa.
Salamu alaikum jaruma, na zo mu fantama, kyallin lu'ulu'u kun yi kama. Ni ba ni tantama, rabin raina, dan Allah ki yo min takun takama.
Masoyi gaida abin yabo, manzon mu mai rabo, fari tas tas marar tako. An ba ka sha yabo, kana jina, ni ce rabbi ya tsaga ka kankama.
Ina jin daɗin duniya, na tsotsi kokiya, a ƙauna ba a rari. A sanyaya idanuna sun nuna suna sha'awar mu mahattama.
Sa'ida na yi gamo da shi, zan ɗauki garwashi, a yau ka zan makamashi. Laushi na lawashi, ina rayi, kankani fana ce ba wata tantama.
Miyar kuka shar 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 a sha sai ranar kasuwa. Ina kuka shar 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 ina soki min garkuwa.
Miyar kuka, shar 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 asha sai ranar kasuwa. Ina kuka, shar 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 masoyi na garkuwa.
Idan kin bar ni ba wuya, ni za ni sha wuya, tashi ki ɗauki tsintsiya. Shashshare sumiya ina raki, duk domin ina ra'ayin mai takama.
Ka dara gonar auduga, in samu kuɗin shiga, ka amsa min aga aga. Wai so ni ga daga, a jayayya, ba ni kai kake so na murintuma.
Miyar kuka shar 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 a sha sai ranar kasuwa. Ina kuka shar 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 ina soki mini garkuwa.
Miyar kuka, shar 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 asha sai ranar kasuwa. Ina kuka, shar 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 masoyi na garkuwa.
Su Badar ne fa suka zo.
Fati, babu yadda zan yi. Ya zamanto dole na rabu da Badar.
Haba Maryam, ba kuka zaki ba. Ki tuna duk wani abu da bawa zai samu a rayuwa sai ya haɗa da haƙuri. Dan sai ya gamu da jarrabawa ta kowane fanni.
Irin wulaƙancin da mama take min Ya wuce hankali na da tunani na gaba ɗaya.
Haba Maryam, ashe haƙuri yana ƙarewa. Ki tuna ginshiƙin ci gaba a rayuwa shine haƙuri.
Na fahimce ki, amma
Dan Allah Maryam ki yi haƙuri.
Wayyo Allah na. Wayyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, a gaskiya ina ganin wannan sakacin ba na kowa ba ne naka ne.
Kamar ya?
Yawwa. Ta ya za a yi a ce mun zira wa Badar ido har yanzu? Ba shi da aikin yi illa ya ci, ya sha, ya kwanta, ya yi bacci, idan ya tashi ya yi wanka ya fice.
To yanzu ya ke so?
Ya yi aure.
Ko kin lura aure ba wani abu ne da yake buƙatar gaggawa ba? Kuma yaron nan fa ba mu za mu nemo masa auren ba. Shi ne zai gano ice yana so, mu kuma mu mara masa baya. In mun ga bata dace ba, to shine sai mu shiga ciki mai magana mu hana, mu nemo masa wadda ta dace. Kin fahimta?
Allah shi kyauta.
Amin.
Haba. Ya haka ma za ta kasance? Da ganin mutum sai ki ce a masa magana? Eh? Ke kuma me kika ce mata?
Haba malam, sai ka ce wata ƙaramar yarinya kamar ta?
To wannan faɗa miki daga yau kai ƙara yin haka. Sam wannan ba al'adar mu bace ta Fulani. Mu mun gaji kunya da kawaici. Ran da duk ƙara jin haka zan sa a miki.
Tashi ki je ki ɗauki abincin da ka kai mata.
Badaru, amma in har kai haka ba kai wa Maryam adalci ba.
Ba maganar rashin adalci ba. Kai fa da kanka ke min nasiha akan aure kan iyaye. Ko ba haka ba? Ya zama dole in haƙura tunda mahaifiyata ta nuna ba ta so.
Bari ba girma gare ta ba, amma in har ta hau murfin randa sai ya amsa. Abin nufi a nan ba wai ka rabu da ita gabaki ɗaya ba. Maryam, ka tausaya rayuwarta.
To don Allah Hisham, ka min taimako ɗaya mana.
Wani irin taimako ne? Ka faɗe shi insha Allah in dai bai fi ƙarfi na ba, ni kuma zan maka shi.
Ka nemi Maryam ta siga ta min ita.
Ta yaya?
Abin nufi ka nemi ta da aure.
Kana nufin in auri Maryam?
Kai fa kake magana akan in ceci rayuwarta, ko ba haka ba? To yin haka ina ganin ita ce kaɗai hanyar da za a iya ceton rayuwarta.
Shikenan. Na amince. Allah ya mana jagora.
Iko yake.
To, Rabi, kin san dai kaddara ba mai kau da ita sai Allah.
Eh to, amma akwai sila ai.
Haka ne. To amma dai kawai mu yi addu'a kurin Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Sannu. Ya Allah, ya Ubangijin Musa da Isa. Allah ka ba wannan yarinya lafiya. Allah ka sauwaƙa mata. Sannu kin ji? A'a. A'a. Bari mu. Yau ina hankali a nan mutum yana dukan kansa malam. Sannu.
Badaru, ya magana auren da malami maka?
Badaru, ban cika son idan na yi ma umarnin abu ɗan abin da bai kai ya kawo, musamman ga matsalar da bata taka kara ta karya ba, sai kuma a ce an samu jinkiri.
Alhaji, na sami yarinyar da nake so, to amma dalilin da yasa ban gaya ma ba saboda tana fama da wata larura ne, tana asibiti. Na fi so in ta ji sauƙi aka sallame ta sai in sanar da kai.
Allah so a idan ta sami sauƙi ta fito sai ka sanar da ni.
Sai kun dawo.
To me kake so ne? Kuka kake so na yi?
Amma ni kawai abin da nake so da ke kawai ki gaya mata ga abin da na ci. Kawai shi ne.
To shikenan, zan gaya mata. Wallahi yayi shan fasa mai ƙarfin ƙwaƙwalwa sai firgita shi.
Au, ke kina wasa da abin kenan ko?
To shikenan, zan gaya mata. Allah ya yarda.
To kin ga in ya zo kya ce masa na zo ban same shi ba.
To shikenan.
Na tafi.
To ka gaida gida.
Yauwa.
Ka gaida gida.
Salamu alaikum.
Ah, Badaru. San da zuwa. San da zuwa.
Ya jikin nata?
A jiki da sauƙi. Sannu fa. Allah shi albarka. Sannu.
Zulaiha.
Ina wuni?
Lafiya lau. Gajiya.
Sannu.
Yawa. Lafiya lau. Lafiya.
To Badar, Allah shi albarka.
Amin.
Madalla, an gode.
Amin.
Da saka da alheri.
Amin.
Sannu.
Har yanzu dai.
A jiki ya yi kyau ai. Sauƙi.
Ai tana ma cin abinci.
Kan da ta yi ba tankiya, ga rauni a duk jiki tamkar mikiya. Ni ita ce na ce ina yabawa, yabawa, yabo na sosai, aure za mu yi katamba lili.
Kin kiki nuna min budurwar ya Badar.
Na gaya maka ba laifi na ba ne. Laifin yayan ne, kullum in ka ce masa ya nuna maka ita, wai sai ya ce wai gashi gashi, ya ki nuna wa kowa ita.
To akan me?
To wa isa ne dai. In ka masa magana sai ya ce wai ba ta da lafiya, wai sai ta samu sauƙi.
Ko so yake shammaci mutane kamar inda ya taba faɗa.
Za ta yi. To Allah ne ya zaba mana abin da ya fi alheri. Dan ni yanzu har na kago in ga wannan kowa ce ita zai aure ta.
Allah nuna mana ita.
Amin.
Kawai Malam Gasu, babu abin da nake so illa ka juya akalan maganan nan. Yaron nan ya auri Larai.
To, wata maganar da kike yi, eh, tana son shi ita yarinyar.
To Malam Gatso, lalle ne sai ta so shi? Ni dai ka san yadda za ka yi abun nan yiwu.
Ai da a ce tana son shi da daidai da ƙwayar zarra ne. Kin fahimta ko? To shikenan sai ai auren, sai ki ga zuciyarsu tana son juna. Asirin sai ya saurin yiwuwa.
Malam Gatso, ni dai duk abin da kaga za ka yi wannan abu ya yiwu. Ni dai kawai ka yi shi, babu wata matsala. Babu wani abu, ni dai ka yi shi, ni kawai buri na yanzu a duniya in ga wannan aure ya yiwu.
To abin da nake so ki abu ɗaya ne. Idan kika yi wani bayani, kin fahimta ko? In kika yi bayani, kika kuma bayano.
To Malam Gatso, tsakani na ni da kai kuma ai ba sai an abin nan ba ko?
Shikenan.
Ai ka sani da kai dai ba ta ɓaci. Yanzu ga wannan ka fara cin goro kafin alƙalami ne.
Kwarai, ƙwarai da gaske. To, shikenan.
Komai zai daidaita, ai babu wani abu Malam Gatso, ni da kai ai ka sani. Ka sani ni da kai.
To shikenan.
Ai a dai lauya.
Eh, ai an gama.
Zan karata.
To shikenan.
Domin kuwa dai wurin na bugawa.
Mutane na ne ai.
Barbushe.
Mutane na ne.
Malam a
Su ɗan da giske ne. Su ne da wannan
To da Allah a fa taimaka.
Kai, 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 kai. Kai. Ka ringa fama malam da aljanu. Su ta bunka ma tusa. Bunkure. Kai, kai, kai. Dan da giske shi ne da wannan sha'anin. Yan banza yan wofi. To maganin ku zan yi. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai maganin ku zan yi. Ina gaya muku kuna ji, eh eh. Addu'a zan yi. Na ne ta kashin. Duwawun ta daina da wannan tusar. Eh, janani janani min jami'i jananihi. Walau ja'ani jinnu min aljinni najjani.
Sai ku koma.
Baba, ai ni da wai akwai shawara da nake so.
To.
Ina ganin ya dace a ɗauki Nuriya a tafi da ita can ƙasar waje. In aka yi jiya ta ji sauƙi sai a dawo da ita.
Ha Badaru, kashe kuɗin ai yawa. Ka kawo ta asibiti a ta kashe kuɗi kuma ka ɗauke da kai ta waje?
To ai kawo abin da za a duba lafiyar ta za a duba, ba wai kuɗin da ake kashewa ba.
Bari in faɗa maka Badaru. Akwai abubuwan da nake tunani wanda watakila ba ku hango shi ba. Bari in faɗa ma gaskiya, yarinyar nan ina tsammanin iskoki ne da ita.
Iska?
Kwarai kuwa.
To, kawo an mata ruƙiya ne an tabbatar da haka?
A'a. Sai dai idan abin ya tashi ina karanta mata ayatul kursi.
To ai in dai wannan ne ina ganin akwai mafita. Saboda zan je in yi bincike a littattafai. Abin da na ga ya dace a yi mata akan rukiya zan je insha Allah.
Madalla, na gode. Na gode. Kai, kamar dai. Da Allah ina sai in maka wata tambaya, amma ba na fatan ka ji haushi.
A kawo hawa.
Ka san zamantakewar tamu ya kai in maka wannan tambayar. To kuma da Allah kai haƙuri.
Ba da
Wai ya sunan mahaifinka tukuna?
To, sunan mahaifina Alhaji Muhammadu.
Alhaji Muhammadu. To sai dai kun zo.
To, Allah mu koma.
Madalla.
Badaru, wai me dalilin ka na ɓoye sunan mahaifinka?
Ina da dalili wanda ni kaɗai na sani.
To wai shin me wannan dalilin?
To tun da ka ƙagu, Bari in gaya ma. Wato gaskiya ina matuƙar ƙaunar Nuriya. Kuma abin da nake so shine a bani Nuriya saboda ni kaina ba dai ba don matsayin mahaifina ga al'umma ba. Ka fahimta?
Yanzu bai kana ganin wannan wani kwakwaran dalili ne?
Dalili ne mana. Ba za ka ce ba dalili ba ne. Dalili ne. Ba to ban da kai da abin kama ai sunan mahaifina na faɗa, lakabin kawai na ce.
Allah ya kyauta.
Amma na gaba amma kuma wannan ya faru.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياء.
Ba wai ɗari-ɗari nake yi ba. Gani nake kamar baka damu da ni ba. Shi isa.
Maryam kenan. Ba wai in yawaita zuwa gurin ki shine so ba. Kin gane? Ina koyi ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku ringa yawan ziyara kuna yankewa. Wannan yana ƙara danƙon soyayya. A'a, ba wai in zo yau, in zo gobe, in zo jibi shine wai ina son ki. Ringa ɗan baki ɗan tazara. Ke kanki sai ki cikin fuka buwa ki gani. Ki ji an ce nisa yana sa zuciya ta ringa bugawa ba.
To shikenan, na fahimce ka kuma na ji uzurinka.
Na gode da kika fuskanci manufata. To yanzu me labari?
To sai yaushe?
Kurata kike? To in ba haka ba ke yanzu nan ke zancen cewa ban cika zuwa, yanzu kuma daga zuwa na kin ce wai in tafi kenan, wai yaushe zan zo, in tafi kenan ko?
To me zan ci?
Ki dan ce wata kalma da zan dan ji daɗi mana ni ma.
To I love you.
So ni ma I love you too. Au, kunya kike? Ai da kina jin kunya ba za ki faɗa ba. Inda na kalle ki ido da ido kin na faɗa, ki sai ki kallon ido da ido ki faɗa. Ko? To, yanzu ba daga gida nake ba. Akwai alƙawarin nan da ne miki. An kawo su. Insha Allah jibi in zan zo sai in kawo miki. Ko?
Amma fa a ɓoye za ka bani ko?
Wani irin a ɓoye? Sai ka ce kayan laifi. Ba ke dai zan bawo ba? In na ba ki ai da abin ya ga dama sai ki da su.
كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله. Yanzu sai ki bata ta sha. Idan kika bata ta sha, sai ki wanke ta ki ɗan shafa mata haka fuskar ta da jikinta.
Allah ya saka.
Shafa mata fuskar. Sai ku ajiye wannan akai akai, sai a rinƙa yi kamar yadda aka yi. Insha Allah aljanin za su bar jikinta. Allah ya yarda. Baƙaƙen aljanu ne ba wasu ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, insha Allah za ta samu sauƙi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Zan fita, dama turo ni aka yi.
Nuriya, Nuriya, Alhamdulillah.
Sannu.
Ta samu lafiya yanzu.
Allah mun gode maka.
Nuriya.
Ina baba.
Yana
Madalla, mun gode. Allah ya ƙara hasken makaranta. Allah ya saka da alheri. Oh, Hajiya. Wani bawan Allah ne.
Sannu kin ji? Allah mun gode maka.
Hajiya, kin ga ikon Allah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Allah gode maka. Sannu.
Sannu
kin sha jiki.
Bari a nemo abinci ki ci. Sannu kin ji?
Abin da ya sa na ce ku zo ba wani abu bane. Magana ce akan Badaru. Kun ga dai shi ainihin Badaru ya zama kamar ɗan uwa ne a wurin ku. So nake yi ku aure shi domin ubansa yana da kuɗi. Kun ga da ya je ya kwaso wata a waje, ya zo ya kawo ta ta mori dukiyar nan, gara a ce ku da kuke yan uwansa ku kuka more ta. Ko ba haka ba? Dan haka yanzu ke Larai, ke nake so ki aure Badaru.
Wa, ni Umma?
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya saboda Allah ni dai ba zan aure shi ba wallahi. Ai ni wannan bai min ba. Ba Umma. Ban sani ba ko Lami ita za ta kwasa, amma ni dai wallahi sam.
Wata lamun a'a a kai kasuwa ko kuma a jona su da wata a dangi ba dai.
Haba Umma, ya ke ma za a ki ce wani wai in aure Badaru? Haba. In je kawai ina jin daɗi a gida a je a kunshe ni. Na aure shi ya wani kunshe ni. Allah ya raba ni da auren ustaz. Ai ni ba zan aure ustaz ba Umma. Ni wallahi sai gogagge zan aura wallahi. Gaskiya ni dai ba zan aure ustaz ba.
To, Badaruddini, mu sai mu koma sabon gida, ku sai ku zauna nan abin ku ai ya ishe.
To ni abban na ganin wannan gidan ya mana girma.
Kai, Badar da naci kake wallahi.
Umma, menene na ci?
To tashi ka tafi.
A tsaya tukuna, ai yayyafi kan sanya kogi ke cika. Ko?
Haka ne.
Kogi idan ya makare sai ya zuba. Ai za ka ga mu ma a hankali a hankali muka gama haka, yanzu mun ce nan yayi kaɗan za mu fita.
Son fa auren yake.
Amma na fuskance ka. Tunda dai ba son wannan kake ba, zan sake ma wani na daban, tashi je ka.
Ko kunya baya ji.
Duk bari jirgi da wannan abun su ci. Wato kin sa wani na fahimta? Yaron nan ya ga fasalin gidan nan fasali ne irin namu na dattawa. Waɗannan gidajen da na yi don saukar baƙi na zamanin nan, yana da buƙata sai je ya zaɓi wanda yake so a cikinsu.
Wannan na bakin ruwan nan?
Shi kuwa nan bakin ruwan nan.
Allah ya saka da alheri. Madalla, an gode.
A to ai wani abu ne, duk mutumin da zai bi ka a rayuwa. Ya Allah, Allah ne ya haɗa ku zumuncin ku da shi, ko ɗan uwanka ne na jini, ko kai ka haife shi ko shi ya haife ka, matsawar akwai jituwa tsakani, to ko me kai masa baka faɗi ba.
Auren ki ya mutu. Wannan shine dalilin da isa muka bar shi yake kusantar ki. Ke kanki kin sani, iyayenki mutane ne masu kula da haƙƙin addininsu.
A gaskiya Umma, ni yanzu babu wani ɗa namiji da ya kwanta min a zuciyata tamkar Badaru. To, gaskiya ina son Badaru.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri.
Kumfa, kumfa, kumfar kumfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu.
Ungulun gulun gulun ta cika
Sahibata. Sannan kalamai na su ne su inganta zaman mu, jarumata.
Soyayya ta lulluɓe mu. Gulun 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 ta cika gulma. Gwarzo ni an min tarbiyya, bana sharri kan so sahibina.
Galan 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 ta cika gulma.
Bani da aikin yina, sai soyayya za ba saurayina.
Galan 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 ta cika gulma.
Kumfa kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun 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 ta cika gulma.
Fatan zaki min biyayya kamar yadda na san ki tun a baya.
Gulun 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 ta cika gulma.
Ni zan kokarta in ga haƙun bukatan ki san ba ja da baya.
Gulun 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 ta cika gulma. Kumfa kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun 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 ta cika gulma. Ni dai kana raina tabbas bana sauyi, kai ne saurayina.
Galan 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 ta cika gulma.
Ɗabi'una tabbas bana canji har ɗakin mijina.
Galan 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 ta cika gulma.
Kumfa kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun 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 ta cika gulma.
Galan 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 ta cika gulma.
Gulun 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 ta cika
Kumfa kumfa kumfar kamfa kumfar soyayya ta lulluɓe mu.
Gulun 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 ta cika gulma. Kumfa kumfar kamfa, kumfar soyayya ta lulluɓe mu. Gulun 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 ta cika gulma.
To wallahi bari in gaya ma, daga yau sai yau ba kai ba ni. Duk wani mutunci da kake tsammanin akwai shi tsakanina da kai ya ƙare da kai yau.
Suspense. Passion. A movie produced by Ibrahim Maishunku and directed by Ishaq CD Ishaq.
Ni abin da na manuni kai salatin manzan Allah.
اللهم صل على رسول الرحمة، اللهم صل على شفيع الأمة، اللهم صل على قس اللية، اللهم صل على سيدي بن عبد الله.
Me yake faruwa? Kwanzan ɗin naki kenan?
Madadi, marketed and distributed nationwide by Maishunku Movies. Aminu Kano Way, Goron Dutse, Kano. Telephone 0802 302 8614. Watch out.
To Atine, ya kike so na yi? Ni fa ba laifina ba ne.
To laifin waye? Dan me zaki faɗa haka? In ban da ma rainin wayo, Badaru me? Shi ɗin banza yaushe aka haife shi da zai tsallake maganar ki. Ke dai kawai ki ce ba kya son a yi auren nan da 'ya'yana. Wato dan kin auri mai kuɗi shine kike kyamata ko?
Ha ba Atine, ki daina faɗin haka, ya za in kyamace ki? Wallahi tallahi duk laifin Alhaji ne a gidan nan. Duk wani abu ke ga Badaru yana yi, wallahi daurin gidan Alhaji ne.
Ato, a dai san abin yi, ni kin ga tafiya ta.
To ki tsaya a kawo kofin ki sha ruwa.
Eh, ruwan ki din banza, gidana ba ruwa ka gaya miki?
Ba Atine. Zan kai.
Yo banda abin ka Badaru. Me wani abin da ki? Abin da kamar yau ne?
Wato kai kullum ba ka ma tunanin naka. Kullum idan kai da kanka ta ga mutane saboda ka ga abin da su shanya ko?
Badaru, yaushe za mu je mu gaida Sajiya ne domin mu ƙarfafa magana?
Sajiya to bari dai sa lokaci. Na sa lokaci sai mu je ku.
Gaskiya ba can ku ƙarfi.
Kai ya magana Maryam, ni ba ji kana magana Maryam ba kwanan nan.
Sai ina ruwanka da wannan batu? Kai dai kawai in dai da kunya, ai ba za ka je wancan gurin ba.
A ai ba magana kunya ba. Amma kaza dai cikin gashin.
A fige shegiya wallahi. A fige ta. In kina so yanzu sai in fige ta har da kaga.
Ba mu ba mu kina jin na? Ba shi saurara da yake saurara.
Lalle ci gaba. Wanda muka na shanawa a samu a mota.
To sai na zo. So zai shi ke ganin ya dace ne.
A koyaushe ka sa rana, ai ka san ba mu da wani abu da zan yi.
To bari ka. In na ji muka yi magana da Hajiya. Sai zo mu magana ko?
To shi kenan.
Malam Badaru.
Na'am Abba.
Ya kamata ka kawo ita surukar tawa ko? Inganta don samu albarka.
Insha Allah zan kawo ta.
Sannan kuma akwai tunanin da nake yi. Na dai yanke shawarar cewa ya kamata ka mai da hankali gurin ci gaban kamfanin nan nawa da haɓakarsa. Saboda na dai yanke wa kaina shawarar cewa zan tafiyar da rayuwata gurin munajati da Allah.
Allahu akbar.
Don haka sai ka kula. Akwai nauye-nauye da yawa kuma akan idonka ake yi, sai ka kula da su. Akwai makota, akwai mutanen da suke zuwa su ɗau abinci a gida da kuma waɗanda na gidan ne da kuma duk waɗanda nake mu'amala da su ko nake yawan ziyartar su, da sai ka kula da su.
To, insha Allah za ka same ni mai bin umarninka.
To,
Eh.
Sannan kuma kai almajiri ne. Za a zo maka da wata fatawa ko wata matsala. To sai ka nutsu gurin ba mutane kuma ka girmama su, sannan ka ba su amsar da ka ga ita ka fahimta. Abin da ya buwaye ka kuma sai ka nemi masana.
To, Abba, insha Allah za ka same ni mai bin umarninka.
To a yi haƙuri kuma da mutane. Allah ya ma albarka. Madalla.
Badaru, a cikin wannan yanayi da ake, ni ina ganin ai duk wanda ya ce ba za ka auri Nuriya ba, kamar dai bai maka adalci ba. Dan dai ita yarinyar nan ba ta da wani mahaifin da ya wuce ni. To, ko ma dai me, ni ne mahaifinta. Ni kuma na baka ita, amma bisa sharaɗi. Za ka riƙe ta da amana tsakani da Allah. In ka yi tsakani da Allah fa ni'ima, idan kuma ka ha'ince ta, to kai da Allah. Ni iyakar magana ta kenan.
Gaskiya ne, amma ai gaskiya Badaru ya cancanci ka auri Nuriya. Ba don komai ba saboda wahalar da ka sha a kanta.
Kuma shawarar da zan baka, ginshiƙin zaman ku da Nuriya, haƙuri. Na baka shawarar haƙuri za ka yi da ita. Kuma Allah ya baku zaman lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya muku albarka.
To yanzu abin da za ka yi, sai ka hanzarta ka je domin ka turo shugabanninka su zo mu tsaye da magana a junanmu ko?
To, mun gode.
Yawwa.
To ke kuma 'yan birnin, ina naki saurayi?
Kwanan nan za ki gan shi.
To ai ya kamata ya zo nan karkara ya gaishe ni.
To a sauri dai a raka mana furen ko mu sha mu tafi.
Ina ga sai ku shirya ku tafi ko?
Alhamdulillah. Ai ba ƙaramin daɗi yake ji ba.
Badaru, ji nake kamar daren sallah.
Ai ka bari kawai. Wato ni ka samu ne bani mamaki da muka je ƙauye, ban taɓa zaton baba zai amince ba, sai gashi ya amince. Zuciya ta fa dukan uku uku ta riƙa yi.
Kamata ya yi a ce mu je mu gaida su Abba ko saboda mu ƙara samun wani lada da wata albarka ko?
A'a, kamar yadda muka shirya muka je ƙauyen nan shekaran jiya, to ni ma wajen su Abba tsayawa za mu yi mu shirya, muka shirya sai mu je.
Ok. Allah ya sa ni dai ina da lokaci lokaci.
Da yamma baka da shi ka je ka da Maryam ɗinka mana. Ai dama tana aka fi kauri.
Ai ka san dai zaman wai zaman karuwa a wuta. Yawwa.
Allah dai ya kai mu lokaci.
Am, ruwa dai sai in samu lokacin da zan ɗauko ta saka ta a gaban mota mu mai da wasu baya.
Haushi ta ciki ne.
Ah, ban sha ba dai zuciyar ce dai ta ɗan taɓu.
Kai kin san ni ba zuwa can nake.
Amma ce mana.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Bismillah, ki zauna. Zan kira su.
Ina ruwan Badaru?
Oh, sai yau Allah yi. Kullum ana ta zancen za ta zo ba.
Haka.
Ba a kawo ta ba sai yau. Amarya, sayan da zuwa. Alhaji Nuriya ce fa ta warke. La ilaha illa.
Nuriya! Allah!
Wayo da ba ne. Ba ne na ba Allah. Wannan babban makiyar ta haɗa ko ya janyo mana Alhaji. Wayo Allah. Wallahi ba dai ina rayu ba za a yi bikin nan, wallahi ba za a yi ba. Na shiga uku na lalace, wayo Allah, la ilaha Allah. Ba dai da raina ba, wallahi ba dai ina numfashi ba. Wannan ba da numfashi a ciki. Wannan ai zancen banza ne, wallahi da haɗin baki a wannan. Ya za a yi yaro ƙarami tsaye yana juya ka, kamar ba kai ne babba a gidan nan ba. Eh? Ko haɗa baki kuka yi tare kai da shi? Duk duniya a ce ba a yarsa wanda zai ce yana so sai wannan? Wallahi da sake, ba dai a gidan nan ba wallahi. Wallahi da sake. Kai kamar ba babba ba? Dama ashe kutukucin da yake kenan kin nuna mai sai yanzu?
Sakarai, sha-sha-sha, daƙiƙiya mai ɗabi'a irin na dabbobi.
To bari in gaya miki. Gari ya waye, duhu ya yaye. Abin duk da nake tunani me ya kawo shi, yau na gan shi a fili. Dama an ce inda ta yi siriri ta nan ta katsinki. Ni wannan faruwar ta alheri ce a gare ni. Wato iya shege da munafunci da yaudara da shirka shi za ki kawo a gidana. Duk masifar da yarinyar nan ta shiga shi ke kika jefa ta. Bar miki amana in kula da ke duk irin haƙƙin da Allah ya ɗora min naki ba irin wanda ban baki ba, ci da sha ba irin abin da bai miki ba, amma ke a banza yaya zan yi in wulaƙanta kike? Wallahi ƙarya kike yi. Ki tuna baya kuma Allah ya ji kan inuwa na Lutu. Shi ya tilasta min na aure ki, kuma ki tunanin yadda na aure ki. Nawa aka kasawa? Baƙin hali da mummunar ɗabi'a na mahaifinki tagi shi kika ɗauko. To ki sani, ni ba zan jure wannan wulakancin ba, ba kuma zan jure wannan rashin mutuncin da kika zo da shi ba. Duk irin bala'in da kika haɗa da ƙulle-ƙulle, ki turan wannan, ki turan wannan, ki turan wannan, wai dai duk ki zo ki ƙuƙƙulle waɗannan abubuwa ki samu ki nasara. To ba ki isa ba wallahi. Na ganki. Kuma wannan yarinyar da kike tsine kike cewa kaza kike cewa kaza, ko yau aka tashi alkiyama ta fi ki mukami gurin Allah. Ke da kanki kina da masaniya cewa farko na girme miki, na fi ki mu'amala da mutane daban-daban, kuma Allah ya bani sani fiye da naki. Kuma kin san yaya na yi na auro ki, amma tunaninki duka sai ya rufe ki dinga ganin ni zaki mayar shashasha wanda bai san abin da yake ba. To na ci sa'a ba cutar ki nake ba. Na ci sa'a tsoron Allah shine a zuciyata, shi nake kallo tsakanin zamana da ki.
Amma
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ni Allah ya tsare ni daga sharrinki. Kuma wallahi irin ku in kun kai cikin taron idi ba za ku iya cutar da ni ba ko ɗaya. Saboda imanin da na yi da Allah shi kaɗai ne zai cice ni. Ki kiyaye saduwarki da Allah.
Lafiya? Nuriya, me ya faru?
Badaru. Na rasa Badaru.
Ya mutu ne? Eh?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Me ya faru?
Sheikh Mustapha wannan na wurin babansa ne.
Ke ce amaryar babana?
Kai ne dan gidan Sheikh Mustapha? Ai wannan ita ce amaryar mahaifinka da ya aura. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, eh, ni ne. Yeah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Badar? Uh-huh. Mm-mm. Idan ya mutu, ku gayan gaskiya dan Allah. Ina jin ka. Ina ji. To, asibiti?
Jikin ne? Hakan ya tafi? Sannu. Ayo Allah na, din Allah ka daina kuka. Ana ta cikin raina, din Allah ka daina kuka. Kaji. I'm sorry. Bari in je in kira maka doctor. Ayo Allah na. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu.
Sannu ko? Menene Badar? Kake kuka? Na je gida aka ci abban ya ci wani abu.
Yanzu abin ya fita. Hisham,
Badar.
na fi kowa rashin sa'a. Da farko na soyayya da Maryam, na rasa ta. Na zo kuma daga baya ina soyayya da wacce take tamkar uwa ce a gurina. Hisham, na rasa Nuriya. Na rasa Nuriya.
Badar, yana kuka. Kuka ba magana sai ba. Allah zai maganin komai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannu ko? Sannu. Ala abokina ɗan zauna a nan don ba mu cika son harkar matsa patient ba. Allah ya sauƙi. Bayan raunin da yake damunsa akwai wani abu da yake damunsa a rai. Sai dai Allah ya sauƙi. Zan sa zuwa sa mai drip yanzu.
Badar, ka ji abin da likita ya ce. Za ka zo ka sa kanka hawan jini sa ka daina kuka. Allah sai maganin komai, ka ji ko Badar?
Ke wace ce? Ki tuna fa da tambarinki na 'yar adam, kuma musulma. Ki ɗauki wani al'amari a matsayin jarabta daga Ubangiji. Idan kika yi haƙuri, ki nasara.
Ki yi haƙuri. A rayuwa fa ko duk abin da haƙuri bai baka ba, to rashinsa ba zai taɓa baka shi ba. Ki ɗauki wani al'amari tamkar mafarki. Ki daina kuka.
Badaru. Badaru, ka san dai aure ba zai taɓa yiwuwa ba kai da Nuriya. A irin abun alherin da kai muna, ba za mu so ya tashi haka ba. Idan ka amince, za mu haɗa ka da 'yar uwarta Zulaiha aure.
Yin haka zai zama tamkar ka ɗau ne ka ci ka tsawon tabo. Gaskiya ba zan iya ba. Zai yi ba. Ba zan iya ba.
Badaru, ka san rayuwa ba ta yiwuwa sai da haƙuri gami da kawaici. Ka yi haƙuri, ka karɓi wannan yarinya a madadinta.
Ina roƙon alfarma a gurinku. Ina so ku mai da ina roƙo wa mahaifina bikon matarsa Nuriya.
To, Badaru, za a duba idan haka ya kamata a yi.
Zani ga yauna kina yaƙi min haƙora. Ashe a tunan munafukar banza, munafukar maciya amana take, ke ba aminiya ta bace ta gaskiya ashe. Waye cutar da ni? Ke kin je kin sanya abu kuma kin koma kin je kin sake murɗe shi?
Jamila.
Ina jin ki.
Dan na zo gidanki shine zaki wulaƙanta ni?
Ai ƙwarai da gidanki ma za na wulaƙanta ki a can wallahi dan na isa.
To kwantar da hankalinki, ai ba mamaki da abin da ke.
To.
Na san matsalarki domin ku kin fara tabuwa ne. Tabbas haukan da ya sauka daga kan Nuriya ya dawo kanki.
A ce nike ga wannan maganar? To billahi lazi la ilaha illa huwa, ƴaƴanki muta'awwa ina da rai har abada ba su aure Badar ɗana ba. Muna ban samu kwaɗaiciya. Ashe dama kina neman ki cuce ni ne, fita ki bar min gidana ko.
In ƙirƙashi za a baka baka fa ba ta kilishi.
Kwaɗaiciya ban samu kwaɗaiciya. Dama shi sai a yi sa ƴaƴana.
Ya koma kanki za ki.
Ya koma kan gidan munafuka ai haka ke.
Mugun abu da ma shi da.
Har abada ne kan kai ne ka gidan nan wallahi.
Kowa ya tashin hankali.
Har abada ne ke makwaɗaiciya.
To wai in tambaye ka. Idan ka ce ka fi son ka mutu, to in ka mutu wa kaiwa? Kan fa ka fa kaiwa. Wace riba ka ci a rayuwa a yanzu? In har ka mutu ba fa wani da zai ƙara tuna ka sai dai irin mu. Wace riba ka ci a rayuwa? Kaga ka zama tamkar wanda bai zo duniya ba kenan. Ka zama mai yankakken baya.
Ai, Hisham, ba na jin zan ƙara son wata 'ya mace kamar yadda na so Nuriya.
To na ji, wai shin wa ya jefa san Nuriya a zuciyarka?
Allah subhanahu wa ta'ala.
To idan haka ne, idan har ka ce ka fidda rai daga kaza, tamkar ka fidda rai daga rahamar Ubangiji ne. Badar, kuka ba naka ba ne. Gwanda ka tashi da ambaton suna Ubangiji, wannan shine kaɗai mafita a garin mu baki ɗaya. Badaru, Badar, ka daina kuka. Allah zai mana maganin komai.
Wato ni Muhammad Mustapha ban ɗora wa Nuriya idda ba. Tun lokacin da na aure ta, na ga tana guduna, sai na haƙura da zummar idan ta ƙara hankali za ta yarda da ni.
Nuriya, tashi ki shiga ciki.
Ke kuma ya kuka da ita?
Ni dai ta ce min a hayyacinta dai ba su taɓa haɗa makwanci da shi.
Wannan shi ya halatta wa ɗana Badaruddin ya auri Nuriya. Kuma ina nema masa.
To, za mu yi bincike ko za mu ci gaba da bincike?
Idan kun gama yanke shawarar, ku sanar da ni.
To, bisala.
Ah, wane ne? Ah, Hassan Makeri? Na gajiya, ka muke, lafiya, madalla.
Malam yana nan?
Malam, ai, sa'a ta biyu baya nan bai dawo.
Eh. Subhanallah.
Eh.
Kash.
To, za ka jira shi ne?
Damuwa ce a cikin zuciyata.
To, lafiya?
Lafiya lau.
Ko rayuwa ce ta birni?
Ko yanzu a ce irin malam. Irin malam ya ɓaran ma.
Subhanallah.
‘Yata yake nema, ‘yar wana da aure ya aure ta. Ya suka rabu kuma yanzu ɗansa yake nema.
Ah, ah, Hassan Makeri, wani irin zance kake ne? Shi daman Alshe Mustapha yana da ɗa namiji?
Yana da shi mana. Akwai Badaruddin.
Ayya, ayya, ashe baka da labari. Baka da labari, ai wannan, ai ba ɗan shi ba ne. Hassan Makeri, sai ka ce baka san wannan zancen ba? Ko ka manta ne ko da yake lokacin kuna yara. Ah, ai wannan uban shi yaron wannan ciranin suka zo. Shine sai Allah ya wa yaron rasu, uban Allah ya masa rasuwa. To shine sai ita ya duk gyatuma a wajen ita Alshe Mustapha ta riƙe yaron amana ta ba kuma Alshe Mustapha ta ce lalle riƙe kamar ɗansa.
To alhamdulillah. Kaga na samu warkuwa kuma na samu sanyin zuciya. To Malam Abdullahi, in ba dan irin ku manya ba da kuka rage.
Na.
Wa zan samu, wa zai bani wannan labari?
Gaskiya ne. Ai wannan zancen ya daɗe tsohon zancen.
Baba Abdullahi, Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Allah ya saka da alheri.
To madalla madalla.
Ba zan ma je gurin ba, zo mu tafi.
To abin hawa ka zo ne?
Ha tafiya zan yi. Insha Allah mu je kai gida.
To madalla.
Mu je kai gida malam. Mu je kai gida.
Madalla. Madalla.
Amma dai haka ne kai zaman birnin ma bai ƙara maka komai ba. Mutum kamar dabba sai ka ce jaki? Ba gara ma mu da muke nan ƙauyen ba da ku? Dama dai ya labari an faɗa me yasa aka turo annabawa birane ba turo su ƙauye ba, saboda a nan tsinannin suke marasa mutunci daƙiƙai. Ka san yaron nan ga yadda suke da yarinyar nan ubansa ta aura, kuma ka zo ka sa ai wannan abu duka ta min da hankali ba gaira ba dalili.
Yaya, kai bincike? Eh? Yaron nan ba ɗansa ba ne. Ba ɗansa ba ne sam. Kuma shi uban nan da ya ce bai taɓa haɗa gado da wannan yarinyar ba.
Ni ba wannan na tambaye ka ba, zancen wani ba a taɓa haɗa gado ba, kawai ka gaya min ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne kawai.
Ba ɗansa ba ne, ɗan riƙo ne, amma mutane suna tsammanin ɗansa ne. Dama na faɗa masa zan yi bincike. Binciken da zan yi kenan, zan zo in kawo maka abu a rufe, yaya.
To amma sai na je fa na tabbatar da komai da kaina tukuna. Eh,
Yanzu idan baka yi ni ba to wa zai faɗa maka kai da shi?
sai na je na tabbatar.
To shikenan. Allah baka haƙuri. Ni dai kaga zurga-zurgar nan ta ishe ni wallahi akan wannan abin nan. Sun zo ko an zo ana wahalar da niyya akan wannan abu.
Malam, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na san na zalunci kaina. Kuma wannan duk aikin shaiɗan ne. Ba wai ne ya ingiza ni ba illa itina. Wata ce ta ingiza ni ingiza mara fa'ida.
Yasa na aikata duk wannan abu. Amma don Allah don Annabi, na ɗauki alkawari da girman Allah ba zan sake makamancin irin wannan abun da ya faru ba. Don Allah Alhaji ka yafe mini.
Abba, Abba, don Allah ka yafe mata, ka san Allah yana son masu afuwa.
Jamila, ni daga fuskata ta janibina na yafe miki. Amma fa ki sani wajibi ne ki nemi gafara gurin Nuriya. Saboda kin jefa rayuwarta cikin mummunan hali. Lokacin da shaidan yana kanki, ke gani kike yi ma kin fi ƙarfina. Sai yadda kike so zan yi. Ni kuma ina tausayin ki. Na ganin cewar idan na sake ki za ki faɗa cikin wani hali, saboda saki halak ne, amma wanda Allah baya so. Ma'ana abgabul halali ila Allah at-talaq. Halak ɗin da Allah baya so shine saki. Daga gare ni, ke ana ki tunanin ba kya tunanin ga ya a gabanki, idan ta ɗauki mummunar ɗabi'a da ta'ada irin taki ta tafi wani guri ta aikata a gidan wani, mai gari ya waya, ranki zai daɗi? To wannan ni daga gare ni ta wuce. Amma batun aure, ni zan bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ɗaya ba, ke kenan. Biyu, uku, huɗu, dan bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin yi shafa'i da wuce?
Abba, na so ni dama amma bayani akan Nuriya. Wato, ya sani da kuma fahimta da nake da shi na addini, na lura cewa aure tsakanina da ita ya haramta, tunda ta taɓa zama matarka. To shi ne ce bari in zo in gaya ma cewa ni na haƙura da ita.
Malaman fiƙihu sun tabbatar da cewa in har wannan mata mahaifi ya aure ta, ko bai sadu da ita ba, ko a'a ba su kwanta guri guda da shi ba, in dai har sun yi bina'i, ma'ana sun shiga guri guri sun keɓanta, to wannan matar ta haramta ga ɗansa. Kuma nasin Alƙur'ani ya ce, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. To duk waɗannan abubuwa sun bayyana haka. Yanayi ko kuma halin rayuwa ya zo da murɗawar da zan faɗa maka waɗansu abubuwa waɗanda na bar wa kaina a cikin zuciyata. Wato, na so ka, sanda ban taɓa wa wani mutum da Allah ya haɗa ni da shi a doron ƙasa ba. Sannan naka ya biyo bayan umarnin mahaifiyata. Kuma duk wani abu da zai kyautata maka a rayuwa zan yi iya ƙoƙari na in yi shi. Duk wani abin da na ga zai ɓata maka ina ta ƙoƙarin tsare shi. Ita kanta Hajiya Jamila mutuncinta da zamanta a hannuna ya tsira sakamakon san da na ga ta ne maka. Randa duk ta saba maka to fa zan saba mata. Wannan yarinya Nuriya ta halatta ka aure ta.
Ba ya ce halittar aure ta?
Bayan kuma ga hujjojin da ka kawo kai da kanka.
Gaskiya ne, amma tabbas Nuriya ta halatta kai ka aure ta. Ga dalili. Mahaifinka ni ba ni na haife ka ba. Kai dai ka ɗauka ni ne mahaifinka, kuma duk duniya ta san haka. Amma gaskiya ni ba ni na haife ka ba. Mahaifinka bafatake ne da yake sauka a gidanmu. Iya kyautatawa ya ne wa nawa mahaifa. Iya biyayya da ƙauna babu irin gudunmawar da bai bayar ba. To sai ƙaddara Allah ya ɗauki ransa. Saboda haka mahaifiyata ce ta ɗauko ka kana ƙanƙani ta ɗanƙa maka, kuma ta ja kunne na duk tafiyar duniya kar in yadda in bari ka wulaƙanta, kuma kar in yadda in nuna bambanci tsakaninka da abin da na haifa. Kar kuma wata rana in furta maka cewa kai ba ɗana ba ne, sai dai idan zamani ya yi dole don gudun faruwar wani abu. Saboda haka Badaruddini, shari'a ta yadda ka aure ta, kuma duk irin taimakon da uba yake wa ɗansa zan maka. Kuma Nuriya na sake mai da ita ɗa a gurina.
Iye, har ma a kujera kika zo kika zauna? Ki tattara ina ki ina ki yau sai dai ki nemi wani gidan amma ba wannan ba.
Abin da nake so ki sani shine, ki sani cewa ni wannan gida na mahaifina ne, kuma ni ina da gado a cikin gidan nan.
Na yadda gida gidan mahaifinki ne. Kuma yau ita ce ranar da na kore ki daga gidan mahaifinki, kuma duk duniya babu uban da zai karɓi wannan gida, kuma idan kina takamar akwai wanda zai karɓa miki wannan gida, ki je ki turo shi, ko kuma ki je shi ainihin mahaifin naki ki taso shi daga kabari sai ya zo ya karɓa miki gida.
Ayya, kin taɓa jin wanda ya mutu ya dawo?
Ina, sai mahaifinki da zai zo ya karɓi gida.
To ba zai dawo ba, amma ina son ki sani kamar yadda mahaifina ya faɗi ya mutu, ke ma kanki haka za ki faɗi ki mutu da ke da wa'annan agololin 'ya'yan naki. Tumɓa duk tafi ta danne ku gaba ɗayan ku, abincin tsutsa, aikin banza aikin wofi.
Lallai, lallai. Kage bai san abin arziki ba.
Allah dai nuna mana wannan ranar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ran da zuwa.
Yawwa, sannan ku su ne. Kai kai kai, a zama ki zama ki. Bismillah wa sannan lafiya lafiya, alhamdulillah. Masha Allah.
Ga kuma ɗan sarkin nan Nura.
Nura.
Don haka Maryam, ki zaman ki a nan gidan, ki ɗauka ke da Fatima tamkar gidanku ne. Har kafin Allah ya kawo ranar da za a ɗaura miki aure da ke da Hisham ɗin naki.
Ya Hisham har wani zumuɗi ake an ji zancen ɗaurin aure.
Ai duk ma magana ta ƙare. Hisham. Muhammadu Nura. Badaru. Magana ta zo ƙarshe. Yanzu gaba ɗayan ku zan haɗa. Duk a yi bikin ku lokaci guda. To, fata na dai shine aure ana yin sa ne na har da niyya har abada. Sai dai ko ka mutu ka barta ko ta mutu ta barka.
Auren so da daɗi kun ji zancen mu, yau min inganta sunna ta manzon mu.
Auren so da daɗi mun ji zancen ku, yau mun inganta sunna ta manzanmu.
Auren so da daɗi kun ji zancen mu, yau min inganta sunna ta
Kurakure